Domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma muna yi muku maraba da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri, shirin zaman lafiya, shiri da ke da manufar tattaunawa dangane da abin da zai kawo ya kuma dawwamar ya wanzar da zaman lafiya, musamman a wannan yanki namu na arewa maso gabas, kai da ma ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ubangiji Allah muna roƙonsa da sunayensa tsarkaka da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu da ƙasarmu baki ɗaya. Mai kallo da sauraro, kullum ba da mu gajiya ba ko ƙosawa wajen faɗa maka cewa wannan shiri na fa zuwa muku ne tare da yassarewar hukumar nan ta bunƙasa yankin arewa maso gabas. Masu kallo da sauraro, idan muna tafe tare a shirin da ya gabaci wannan ko a shirye-shiryenmu guda biyu, mun tattauna ne da Sheikh Ali Mustapha Ibrahim, wato malami a ɓangaren nazarin addinin Musulunci a Jami'ar Maiduguri ta jihar Borno, kuma babban malami a cibiyar nan ta yada addinin Musulunci ta Imamu Malik, duka dai a nan garin Maiduguri da ke jihar Borno. Da shi muke tattaunawa na tsawon lokaci, wanda ina jin watakila wannan farautar da muka yi na yau muka same shi zai zama turminmu na ƙarshe da shi. In ba ku manta ba, a darasin malamin ya kasa rawar da za a taka wajen kawo gudumawa wajen kawo zaman lafiya kashi uku. Ya ce akwai gudumawar malamai, akwai na shugabanni, akwai na ɗaiɗaikun al'umma. Ya ce wani abu akan na malamai, ya gangaro kan na shugabanni, yana bayani a kai, lokaci ya yi mana a wancan lokaci ɗin. To fa yau ɗin nan muna so ya cikashe ya ƙarashe mana gudumawan shugabanni, kana mu gangara kan ni da kai da ke da shi da ita, ma'ana ɗaiɗaikun al'umma kenan. Don haka muna marabtan shi malamin namu da shigowa ɗakinmu na shirye-shirye a karo na uku.
Assalamu alaikum.
Malam, barka da shigowa. Ya hanya?
Alhamdulillah.
To Allah shi mana jagoranci. Madalla. Malam, ka ji gabatar wanda na yi. Idan baka manta ba, a wancan karo mun zo batun gudumawan shugabanni da rawar da shugabanni suke iya takawa. Malam, har ka faɗi wata magana, ka ce Allah yana iya musanya abu da shugaba fiye da yadda zai musanya da Alƙur'ani, domin shugaba na da iko, na da dama a hannunsa. Watakila mai wa'azi sai ya jima na yi, amma rana ɗaya in shugaba ya yi shela, sai ya zama doka. Yanzu baka gaba malam, ban san can wajejen ku ta jihar Borno ba, mu dai duk ran Asabar ɗin ƙarshen wata in ka fito da safe za ka ga babu kowa.
Ko a can haka ne.
Ba fa malami ba ne ya wa'azi.
Ko a can haka ne.
Yawwa.
Ana shara.
Ba fa malami ba ne ya wa'azi. Shugaba ne ya ce kada a fito. Kuma kaga an yi. To malam, ina ne za ka ɗora mana akan rawar shugabannin nan?
Yana daga cikin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ala Bakar, kamar yadda muka yi magana a baya, shugaba shi yake da rawa mai girman gaskiya da zai wato yi ta a gurin wanzar da zama lafiya.
Haka ne.
Na ɗaya, rashin kyalewa da buɗe ƙofar samun daman assasa abin da zai iya kawo fitina. Don duk inda ake buƙatar a kunno da wani abin da zai iya kawo fitina a cikin jama'a, shi ke da ƙarfin mulkin da zai ce ba za a yi wannan ba. Sannan na biyu, su ke da ƙarfin da za su iya yada abin da zai iya kawo zama lafiya.
Haka ne.
Tunda su ke da ƙarfin mulki, ko gidan rediyon nan sai da izinin su za a buɗe.
Ƙwarai da gaske.
To kaga Kuma suna da daman ɗaukan kowace irin program ɗin da za a iya yaɗawa don a gyara tarbiyyar mutane. Misali, wasu yanzu sun yi jihadi, kamar yadda muka yi magana a baya, kuskuren fahimta. Sai a samu malaman da za su tsaya su daldale kan irin wannan, shugabanni kuma su ɗau ɗawainiyar cewa dole a tsaya a saurari irin wannan abin a unguwanni, a garuruwa, a wajaje, da dukkan irin abin da zai iya kunno kai.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma wayar da al'umma shi ma haƙƙi ne na shugabanni. Yau idan shugaba ya fita ya shelanta ya ce za a yi kaza, an fi sauraron sa fiye da malami 100 su fita su faɗa a gari.
Haka ne.
To kaga ashe kenan shi ke da dama na ya kwaɓa, shi ke da dama na ya isar da saƙo. To idan shugabanni za su yi amfani da malamai gurin kurmushe irin wannan abin da zai faru ɗin da ake ganin zai iya kawo tashin hankali a cikin al'umma, to za a ci nasara mai girma fiye da malami ya je ya yi shi shi kaɗai.
Na'am. Haka ne.
Abdullahi ibn Abbas, lokacin da Khawarijawa suka kunno kai zamanin Sayyidina Ali, suka taru suka yi dandazon su za su je su yaƙi Sayyidina Ali da jama'arsa, da bai tafi ba sai da ya zo ya samu shugaba Sayyidina Ali, ya ce zan je wajen su, suka ce, ya ce za su kashe ka, ya ce bari in je, zan je in faɗakar da su.
Na'am, radiyallahu.
Zuwan nan nashi ko sai ta yi tasiri. Aka tattauna tattaunawa mai tsawo, a ciki sama da mutum 10,000 suka dawo kan hanya, amma da izinin wa?
Allah.
Da izinin shugaban.
Izinin Allah.
Kaga ashe kenan shugaba yana da nashi role da zai play mai girman gaskiya. Sannan shugaba shi zai iya magance matsalar kafin ta girma. Wata kalma da Allah ya ji rai Malam Ja'far yake faɗa, yake cewa wannan fitinar kanta taso harsashi ɗaya za ta iya maganinta, amma kun ɗauko igwa ba za ta iya maganinta ba.
Amin.
Ya ce wutan nan da ta kunno kai za a iya ɗiban ruwa kofi ɗaya ta kashe shi, amma in ba a kashe ba za a iya ɗauko tankar ruwa ba ta iya kashe shi ba. Ba abin da ya faɗin ne ya faru ba.
Haka ne.
To kaga shine nuktar da nake magana, rashin sauraron malamai.
Haka ne.
Sannan kuma shi malami ai ya karanta tarihi ne, ya sano wannan abin. To shugabanni su jawo malamai kusa.
Ƙwarai.
Duk inda suka ce musu wannan fa zai kawo fitina, to su yi ƙoƙarin ganin cewa sun taka birki ko sun kira shi wanda zai kawo fitinan su yi counseling ɗin shi. In wannan hanya ta gagara, ƙarfin mulki sai ta yi aiki a wajen. To kaga duk wannan kofofi ne na kawo wanzar da zama lafiya.
Haka ne.
Kila ma in wayewarsa ne bai kai ba, shi sa ke yiwo wasu abubuwan da za su iya kawo tashi hankali, sai a ɗauke shi a kai shi wata ƙasar, ya ga abin da wasu suka yi da me ya haifar. In karatu ne ke takama da shi, a zanna tare da shi a nuna masa abin da yake yi nan fa ba daidai ba ne, ga inda ke da wasu su karatu a ƙasa za su iya fahimtar da shi inda daidai yake.
Dan da wasu masu karatun a ƙasa wanda za su.
To duk wannan fa ikon wani ba zai iya tursasa wani ba sai ikon mai mulki, dan shi ke da daman wannan.
Gaskiya ne.
To kaga a nan ya nuna cewa lallai shugabanni su suke da mafi girman role da za a yi playing. Duk da yadda malamai za su yi abin da za su yi, abin da za su yi ba za ta iya kawo 1 bisa 10 abin da shugaba zai iya yi ba.
Dama ka ce bai kamata su yi nesa ba ai, da malamai da shugabanni.
Kwarai, da malamai da shugabanni su tafi hannu da hannu. Shi malami ya ba da abin da ya dace da ya sani cikin ilminsa da hangen nesansa. Shi kuma shugaba, duk wanda kaga Allah ya mai da shi shugaba, ya ba shi wani basirar da kai baka da shi.
To malam, wannan magana taka wani in ya ji sai ya ce ai kwaɗayi ne irin na malaman nan, suna so a jawo su kusa su abin nan.
Shi duk lokacin da kake faɗar abu baka tsoron zargin mai zargi.
Ka san mutanenmu.
Ko shakka babu, zuwan malami fada ba da zimmar isar da wata saƙo na addini ba, ba da zimmar shi shugaba na da buƙatar yin wani fatawa tare da shi ba, kame da fada shine mazauninka, wannan ko shakka babu zai kawo matsala ga malami.
Haka ne.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ata sultana ftutin, duk mutumin da ya zo ya mai da fada shine mazauninsa, malamin fada, to ko shakka babu sai an fitine shi, sai an fitine shi.
Haka ne.
Saboda ita shugabanci tana ɗauke da wasu abubuwa da suke da dabaibayi. To kaga sai a kawo maka da baibayin a ce warware su, kaga zai zama dogon aiki. Zamanin Imamu Shafi'i an yi wani abu mai kama da wannan. Wani dan sarki ne ya fita kilisa, yana bayan gari ya ga wata kuyanga kyakkyawa, ya ce yana son ta.
Tofa. Tofa.
Yarinyar ashe baiwa ce ta wani mutum maskini mai ƙaramin ƙarfi, saboda tsabagen rashin jinta ne ya ki sai da ita, dan in ya sayar ta je ta yi wa wani abin da bai kamata ba, a zo a kama shi. Sai kuma yarinya ta shiga ransa, da ya dawo gida ya kasa bacci. Sai ya alwashin cewa in ya samu wannan yarinyar, to lalle lalle zai yanta baiwar da tafi kowace baiwa tsada a gidansu,
To.
ko da ku mallakan ubansa ne.
Lallai fa.
Ya yi ta neman yarinya da ƙirre je ya samu, don in takaita labari, a gidan wannan mutumin.
Eh.
Da ya samu ya kawo yarinya, yanzu ya same ta. Kuma mutumin da ya fahimci dan sarkin na so, ya ce mata ba ta ji, yayi kaza yayi kaza, duk ya ƙi yadda, ya ce shi dai yana so zai saya.
Eh.
Sai aka saida masa da tsadar da tafi duk kuyangin gidan. Yanzu wace zai yanta? In ko ya yanta ta, Dama tsagiri ya ce ba ta ji, kaga babu yadda za a yi ta zanna masa.
Eh. Ƙwarai.
To yanzu sai hankalinsa ya tashi.
To.
To yanzu kai ne aka zo aka maka tambaya, ya me mafita a cikin wannan, ya zaka ce?
Wato kafin nan ya je ya ga rashin jin ne?
Bai ga rashin jin ba, amma ya yadda a haka ya saya.
Ok. To.
Kuma mai gidan ya riga ya gaya masa yanzu in zai yanta ita zai yanta, idan kuma ya yanta to ta yanto ai sai ta ce kuma ba na son shi, ba na son ka, sai ai yaya.
Eh. Eh. Tunda ta fi kowa tsada. Ta zama ya. To fa.
To Malam Abubakar, ya zaka walwala wannan matsalar?
Eh, to wannan kan ba sai na shiga library ba.
To kaga wannan shine kaɗan daga cikin abin da mutum zai iya samu a fada, misalan su kenan.
Haka ne.
Balle kuma wasu abubuwa da ya shafi al'umma.
Mm.
Kuma ita shugabanci tana ɗauke da wasu da baibayi.
Haka ne.
Kai kake kan karagar mulkin, amma akwai wasu da suke tura ka suke tafiya tare da kai. Duk yadda kawai ga baka isa ka danne su wani lokaci.
Haka ne.
Yaya za ka yi? Waɗannan abubuwa duk suna na ƙarƙashi. Saboda gaskiya shiga da fada da zimmar gina kanka, wannan akwai matsala a cikinta, don za ta kai ka tabaro.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma shiga da zimmar gyarawa al'umma al'amuransu, wannan kusan wajibi ne.
Mm.
Eh, kusan wajibi ne.
Mm. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, saboda lokacin namu, don muna da bigire ɗaya da baka taɓa shi ba.
Eh,
Don ka ce gudumawan bayan na malamai da shugabanni akwai na ɗaiɗaiku.
eh, ƙwarai.
Malam, an ce ɗaiɗaiku, me ake nufi da kalmar ɗaiɗaiku?
Ana nufin duk wani mutumin da ke zanto ɗan ƙasa ko ɗan garin da wannan fitinar ake gudun ta tashi a cikinta.
To, maza kawai.
Kowane mutum, da talaka, maza da mata, har mata sun shiga ciki.
Oh, har mata sun shiga. To, su ma ɗaiɗaiku ne da gudunmawar da za su bayar.
Su ma ɗaiɗaikun ne, ƙwarai, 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 ɗaiɗaikun ne.
To, na'am.
Duk suna da gudumawar da za su bayar saboda su wanzar da zama lafiya.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wata kyakkyawar tarbiyya gurin hana barna ya wanzu da ci gabar fitina a cikin al'umma da wani abu mara kyau.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Sai ce man ra'a minkum munkaran, duk ɗaya daga cikin ku wanda ya ga mummunar aiki, fal yughayyirhu bi yadihi, a inda sartarar ƙarfin ikonsa ya iya ya canja da hannunsa.
Mm. Na'am. Mm.
Gidanka ne, matarka ne, zaka ce bari ta bari, yi.
Mm.
Ɗanka ne, zaka ce bari ya bari, yi.
Mm. Mm.
Kaga wannan inda kake da ikon hannunka kenan.
Mm.
Baka da ikon hannunka a inda kake da baki faɗa, faɗe shi, yi nasiha.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu amma rayuwar mu ta lalace, sai ga dan makwabcinka na barna, ba ka iya yi masa magana. Ka ce dan wane ne, gashi na yaro ne ya fara lalacewa, ka gan shi da ya mace, ba ka masa magana ba.
Mhm. Mhm. Iyakarta kenan. Ka ce.
Eh, iyakar ta ka zanna a majalisa ka zage shi ka kushe shi.
Mhm. Mhm.
To da wannan ba za mu iya samun gyara ba. Kaga shi ne abin da manzo Allah ya koyar da mu.
Mm.
Ashe kowane ɗaiɗaiku yana da aikin da zai yi.
Ƙwarai kuwa.
Zan baka wata kissa gajeruwa tsakanina da wani yaro.
Na'am. Mm.
Na taɓa zuwa shagon kemis haka sayan magani, ɗana ba lafiya. Sai na tadda wani saurayi ya sa kiɗa a kunnensa, music, yana ji, yana tsalle, yana rawa.
Haka.
Shi ma yana gidan zai sai magani, an ɗan yi layi a wajen saboda area babu kemis da yawa sai wannan kemis ɗin.
Eh.
Sai na kalle shi, gashi yayi aski mummuna, gashi gashi. Sai na ce da Allah ba ni abin da kake ji din inji. Ce malam, ai wannan kai ba za ka ji ba. Na ce ah, kai ya halalta gare ka ka ji, ni ko ya haramta gare ni in ji?
Mm. Ku ba naku ba ne malam.
Ce ba ni in ji. Ce a'a wallahi malam ba zai ba. Na ce to me kake ji? Sai ce malam kiɗa ne fa, ya za a yi kai ka ji? Na ce okay, Allah ya ce kai halalun ne gare ka, ni ya ce malam baka faɗi haka ba, ai haramun ka, ai duk haramun ne.
Eh.
Sai na ce me sunan mawaƙin? Sai ya gaya min sunan mawaƙin. Sai na ce yanzu duk mawaƙan da suke waƙe-waƙen nan ka san su? Na ce to ba ni sahabban manzon Allah guda 10 da annabi ya musu albishin aljanna. Sai ya kasa.
Wayyo.
Sai na ce yanzu idan na faɗa maka abu ɗaya ranka ba zai ɓaci ba, yanzu ka fi son waɗannan makaɗan sama da wannan sahabban? Ya ce ina malam ba haka ba ne. Ce wallahi na fi son sahabban manzon Allah, yaya za a yi in so waɗannan fiye da kaza kaza kaza? Shikenan sai na ce masa to yanzu kai baka san waɗannan sahabban ba, kila ma yanzu farillan sallan ka ma baka sani ba, amma ka san duk waɗannan makaɗan. To amma tambayar da nake so in maka shine, kiɗan nan da kake sauraro yanzu me kake ƙaruwa da ita?
Mm.
Lafiya take ƙara ma? Ilimi take ƙara maka? Imani take ƙara maka? Wani amfanu kake samu a ciki?
Mm.
Sai ya ce a'a ba amfani. Sai na ce to dama ana gwada hankalin mutum ne da sanin cewa zai yi abin da zai amfane shi ba zai yi abin da ba zai amfane shi ba. Yanzu in ka ga mahaukaci yana yin ba daidai ba, kana tausayinsa saboda ganin cewa yayi ba daidai ba. Kai ma yanzu da kake yi kana yin abin da bai da amfani, me sunanka?
Mm.
Sai ya shiru ya ce malam to yanzu me kake so ka faɗa? Na ce a ni ban faɗa ba, kai nake so ka faɗa.
Mm.
Na ce to gaskiya ni ba zan hana ka jin kiɗa ba, amma ina baka shawaran ka riƙa halarta inda darasin karatu yake. Lokacin muna da wani darasi na arba'un Nawawi da muke yi, bayan kwana biyu uku sai na fara ganin sa a wajen. Ramadan da ya zo sai na gashi a wajen tafsiri.
Allahu akbar.
Dan lokaci kankani sai gashi ya aske gashin, ya rabu da wannan.
Allahu akbar.
Yanzu da ban tsaya na tattauna da shi ba, ba zan fahimtar da shi ba.
Mm.
To kowanne mutum yana da aikin da ya kamata yi.
Haka ne. To malam, a gurin kowane mutum na da aikin da ya kamata yin nan. Menene rawar da mata za su taka? Gani ne su a cikin gida suke.
Wayyo, su suke da kuma mafi girman rawa da za su taka.
A cikin gidan malam?
Ƙwarai, ƙwarai.
To.
Baka ji malamai suka ce al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibar a'raqi ba?
Na'am.
Ita uwa makaranta ce, in kai tattalin ta, ka gyara ta, ka bata tarbiyya, ka tarbiyyantar da al'umma.
To.
Wa ta haifi 'ya'yan?
Ita ce.
Wa ta fara ba da nono?
Ita ce.
Wa ya koya masa ya sa wandonsa?
Ita ce.
Wa ya koya masa ya ci ya sha?
Duk ita ce.
Shi wa zai koya masa wannan kawunka ne, wannan bafanka ne, girmama shi ka darajanta shi, wannan mahaifinka ne ka garanta, wa zai koya mata wannan? Ashe ita take da mafi girman aiki da za ta gina ɗan nan gurin tarbiyyan ƙaunan mutane, ƙaunan al'umma, gudun fitina da abu mara kyau. Yanzu mace ta san ina ɗanta ya tafi, daga ina yake.
Haka ne.
Wannan kalma guda biyu, ina ka je ina ka dawo, yana daga cikin babban rukunin tarbiyya.
Haka ne.
Da wa kuke mu'amala, wajen suwa kake zama, in wa'azi ke zuwa su karatun suwa kake ji, da nan ne zaka ɗaura ɗanka akan tubalin da kai kake buƙata.
Gaskiya ne.
To in ya kai wasu shekaru inda ya fice ƙarfin uwar, ya kai munzalin balaga, to a wannan lokacin uba ya kamata ya sa hannunsa. Amma mafi girman tarbiyyan fari ana samu daga hannun uwar. To kaga ashe kenan suna da role ɗin da za su yi playing mai kuma girman gaskiya.
Haka ne. Haka ne.
Kila ma wasu abubuwan da yaro ƙarami ke aukawa cikin sa kai ba za ka sani ba. Idan kuma kai kuskure a nan sai ka fada. Shi yasa mushkilar mu yanzu a rayuwa a yau, barin tarbiyyan ƴaƴanmu a hannun waya da hannun satellite yana daga cikin kuskuren da ake tafkawa. Kwanan nan wata kadiyya ta faru da wata baiwar Allah.
Na'am.
Yaranta ne guda biyu a tsakaninsu, mace da miji, yaro ƙarami kani ya baiwa yayarsa ciki.
Ƙanin.
Kanin. Amma abin da ya faru, ta yi iya iyawanta, ta ba su karatun Qur'ani, ta ba su ilimi. Ni na saurari matsalar tasu, sun zo da zimmar ce min cewa za mu iya zubar da cikin ko ba za mu iya zubarwa ba.
Wannan wato ba labari ba ne.
Ba labari ba ne nake baka, abu ne da ya faru waƙi, ni da ita uwar muka zanna muka yi wannan al'amarin da uban da gaba ɗaya.
Subhanallah.
Ba wani abu ne ya faru ba, wato sun ɗan yi restricting rayuwar yaran, in sun tashi tafiya aiki ko ana hutu sai su bar yaran a gida, su ce musu kar su fita ko ina. Kuma sun bar wa yaran wayoyi, sai yaran nan yana kallon fina-finan batsa, yarinyar ma tana kallo, bai taɓa tsammanin yayar shi tana kallo ba.
Ita ma.
Ita ma, shi ma bai taɓa tsammanin na kallo ba.
Eh.
Wata rana wani dalili sai ya kai shi ya je ɗakin yayar, yana buɗewa ya shiga sai ya ga tana kallo, sai ya zanna su kalla tare tunda suna kallo. Yau da gobe shaidan ya yi halinsa, har sai saduwa ya faɗa a tsakaninsu, dalilin wannan yarinya ta yi ciki.
Eh, saura a fara. La ilaha illallah.
Ya zo ta samu yarta da uwa, matan nan ta yi kuka fiye da kake tsammani. So ashe akwai abubuwa da yawa da dole yanzu wannan handset ɗin da muke gani ita ce sanadiyar ganin cewa tawayen talakawa ga shugabanninsu, hayaniya da rigima da kowa ke buƙatar ya watsa a cikin al'umma.
Yau dama dan ce maka tun da ka faɗa mana daurin rawan da mata da su taka, to matasa fa.
Eh, ƙwarai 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 ƙwarai, dama nan zan zo. Eh, nan nake so in dirka ko.
Eh, su ma ya To.
Eh, wannan wayar da muke gani a yau ita take ɗaukan al'adun wasu ta kawo mana, ɗabi'un wasu ta kawo mana. A gaya maka cewa in shugaba ya cuce ka ya kamata ka masa bore da tawaye. Bayan ga addinin ka yana gaya maka cewa in ya cuce ka kai haƙuri ka bashi nashi haƙƙi na biyayya, ka je ka haɗu da manzon Allah bakin ruwan Kausar. Amma sai ta kawo mana wata aƙida ta cewa to amma da za ka tsaya ka yi lissafi tsakanin cutar da yake maka dan yanzu ya saci dukiyarka, ya yi kaza ya yi kaza, da fitinar da kai za ka tayar, wanne ya fi barna? Fitinar da za ka tayar, duk ƙasar da suka yi tawaye ga shugabanninsu, je ka kalla wace ƙasa ce ta zanna daidai, wace ce suka ji daɗin da suke ji a da.
Babu.
To kaga waɗannan tarihe-tarihen yana da kyau a faɗakar da al'umma, kada a kuma a ƙyale tarbiyyar ɗaiɗaikun mutane akan waɗannan wayoyin.
No.
Malamai su yi faɗakarwa, wani kuma baya jin wa'azin kwata-kwata, sai dai ya ji labaru.
Haka ne. Haka ne.
To ko da a yankin labaru ne, shugabanni su yi amfani da wannan dama a samu malami ya faɗi wasu kalmomi da zai nuna gafa abin da addini ke nufi, kuma ga dalilin da yasa addini ya nuna.
Haka ne.
Wani ma documentary za a kawo masa na wanda sun yi tawayen, me ya haifar. Duk waɗannan uslubi ne da hanya da shugaba da talaka da ɗaiɗaikun mutane za su bi don su nuna wa mutane cewa zaman lafiyar na da muhimmanci.
Haka ne.
Rashinsa za ta hana addinin ci gaba, za ta hana duk wata mu'amala ta rayuwa, ta hada-hadar kasuwanci, haraka, hayayyafa, zama lafiya cikin gidanka, hatta ci da shanka sai ya kawo mata matsala. To ta waɗannan ƙofofin ya kamata a faɗakar da hankalin mutane. To ɗaiɗai kuma suna da damar yi, ga social media ana turawa, sai ka ɗauka ka duba me ya haifar da aka yi tawayen, da aka yi zanga-zangar, da aka zo aka yi juyin mulkin, kuma ba a samu wani shugaba ba.
Haka ne. Haka ne.
Haba, malamai suka ce wanzuwa ƙarƙashin shugaba azzalumi shekara 60 ta fi alheri sama da kwana ɗaya da babu jagoranci da shugabanci a cikinta. Kwana ɗaya, barnar da za a yi a kwana ɗayar To gara shekara 60 shugaban da zai sace kuɗinku, ya kwaci kuɗinku, ya dake ku, ya zalunce ku, ya sa 'yan sanda ne ko mu ce dogari ne ko wane ne ya bulale ku, wallahi ya fi alheri, malamai suke faɗi.
Da a zauna
Da a zanna kara zube. Dan daga an zanna kara zube, kowa an buɗe bar ƙofar ya zalunci.
Ya dawo ruwan dabbobi.
Babu wani mutumin da yake da hurumin ya tsare shi. Kaga ashe kenan abin yana da matuƙar muhimmanci. To irin waɗannan faɗakarwa ana buƙata ɗaiɗaiku su yi a tsakaninsu, ana buƙatar shugabanni su yi wa talakawansu, ana buƙata malamai su faɗakar da al'umma.
Na'am. Malam, a rayuwar ɗaiɗaiku ɗin nan, musamman matasanmu yau, kaman yadda ka kawo cikin bayani, yau kusan kowa ya zama ɗan jarida. Akwai abubuwan da na wata ƙasa ne ma ake ɗaukowa, sai a ce yanzu haka jiha kaza ana fitina kaza. Kaga kaman ya kunnu wutan daga nan ya cinna ta ta wani waje. To akwai masu ire-iren waɗannan. To malam, wani kira za a yi akan irin waɗannan, domin shi ma na lalata zaman lafiya?
Allah ya dunkula wannan zance gaba ɗaya akan abin da ya shafi yaɗa labari idan ka ji shi cikin kalma kyakkyawa. Sai Allah ya ce idan suka ji irin wannan labari, abin da ya shafi al'amnu aw al-khawf, na samun zama lafiya ko tsoro, to madadin yada shi da su mayar wa farduhu ila rasul wa ila ulil amri, a maida wa waɗanda suka zanto ma abota hankali, a maida wa sunnar Manzon Allah, a maida wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya baka cewa ga yadda ya kamata a faɗi wannan maganar. Shi yasa ɗazu na yi maganar cewa akwai abin da ya dace a faɗa, akwai abin da bai dace a faɗa ba. Yanzu idan ka zo ka ajiye yaro ƙarami, ka yi ƙoƙarin ka koyar da shi abin da ya fi hankalinsa, ya fi tunaninsa, ba zai ɗauka ba.
Ƙwarai ko.
Saboda shi yanzu kwata-kwata a wannan shekararsa 6 zuwa 7, 5, 6, 3, 4, abin da yake iya ganewa shine abin da yake zahiri da yake gani da idansa, ka ce mar kujera da wane da wane ne. Amma sai ka zo ka ambaci ababen da hankali baya gani, spiritual abubuwa, zai iya fahimta? Ba zai iya fahimta ba. Ba zai iya fahimta ba. To kaga saboda haka dole ne ka ɗauko abubuwan da kwakwalwarsa zai ɗauka, ka ba shi daidai kwakwalwarsa. To haka zalika samarin nan da yawa daga cikin su waye wasu bai kai su tantance mai kyau da mara kyau ba. To kaga shenan a nan maye da shi idza sami'u, menene Allah subhanahu sai ya ce idan suka ji wani abu na al'amnu aw al-khawf, to a wannan lokacin aza'u bihi, sai kaga sun yada shi. To yada wannan laifi ne.
To kenan yanzu matasan mu su kiyaye wai wani ya posting sai ka ce ai an yi sharing ne a abin nan, kuskure ne.
Eh, yaɗa wannan laifi ne. Kawai ka ɗauka kai Shugaba ya yi kaza, ko talakawa sun yi kaza, ko a gari kaza an yi borin tawaye kaza. Idan me zai haifar? In ku kuka zo kuka yi boran, dukiyar ku kuke lalatawa, jama'ar ku kuke kashewa. Me ribar a ciki? Gashi kun fita kun yi tawaye, kun rusa gidajen rediyon ku, kun rusa gidajen TV ku, kun rusa wasu mahallai da gwamnati, ofisoshi da ake muku aiki da wane ne wane ne. Kuɗin kun da da kuke gudun cewa za a ɗauka a muku aikin borehole da wane, shi za a dawo a sake gina wannan ofishin da kuka kona. Asara ko riba?
Babba kuwa.
Asara ce. Sannan ko kun salwantar da ran wasu ba tare da san ku ba, saboda ba kai kadai zaka fita ba. Akwai waɗanda sata ne manufarsu, akwai waɗanda kisan kai ne manufarsu, akwai waɗanda suna da gaba da wani. To duk kaga kai ka buɗe ƙofar aje a yi wannan barnar.
Allah sauƙi.
To kaga saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce wa sahabbai za ku zo ƙarshen zamani ku samu wasu shugabanni, su gangan jikinsu na ɗan adam ne amma zukatan zuciyar shedan ne. Kaga shedan, zuciyar shedan zai yi wani abin kirki?
Ina ko.
To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin sai ya ce wani lokaci in kun ga aikin su ta'arifuna watan kin, sai ku ga cewa wani lokaci ku ce wayannan musulmai ne dan sun yi sallah tare da musulmai, wani lokaci ma suka ce anya. In an kai wannan munzalin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a wannan lokacin to ku yi haƙuri, ku idar da abin da yake kanku na haƙƙi, shine biyayya. Sannan kuma abin da yake naku haƙƙi da suka kwata, ku yi haƙuri ku gira gobe kiyama Ubangiji Allah ya kwata muku. Na duniya ma take da daɗi balle lahira. To kaga duk waɗannan abubuwan dole ne sai talakawa sun faɗakar da juna a tsakaninsu.
To Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, ka koro bayanai, akwai ababen faɗa da yawa.
Sosai.
Amma sai dai shirin ƙayyadadde ne, an ɗiba masa lokaci.
Ba komai.
Kuma ga lokacin ya kawo jiki.
Allah sa wanda muka faɗan ya amfana.
Muna fatan Allah sanya albarka.
Insha Allah. Amin ya rabbal.
Malam, a baya ka yi bayani cewa na daga rawan da shugabanni za su taka yaɗa alkhairi. Har kai misali da yaɗa shirye-shirye a gidajen rediyo da talabijin. To kamar shugabanni sun amsa hakan. Domin wannan shiri da muke yi, hukuma ce ta gwamnati ta ɗauki nauyi. Hukumar nan da ake kira North East Development Commission.
Commission, haka.
To malam, menene fatan ka gare ta ko shawari?
Wallahi na farko ina addu'a Ubangiji Allah ya karfafe su.
Allah subhanahu wata'ala kuma ya taimake su, ya agaza musu. Allah dukkan basira da ya kamata su samu don su yi irin waɗannan abubuwa, Allah ya taimake su su ci gaba da yi.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, ƙarfin dukiya da ƙarfin gangan jiki gaba ɗaya su yi. Allah kuma ya ba su basira.
Amin.
Sannan wannan gidan TV da ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta ansa wannan kirar da North East Development ta musu, suka ɗauki wannan program don a zo a yi shi a wannan waje, Ubangiji Allah su ma ya ɗaukaka su, ya darajanta su.
Amin, amin. Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, ya sauƙaƙa musu sanin abubuwan da in suka shirya shi zai taimaka al'umma don ya wanzar da zama lafiya, ba kaɗai zama lafiya ba, ya wayar da kan al'umma gaba ɗaya cikin al'amarin addinin su da rayuwarsu gaba ɗaya.
Amin, amin.
Allah maɗaukin sarki ya taimaka kowa da kowa, da ma'aikatan da suke cikin nan da waɗanda suka zanto ma'aikata ne a North East Development ɗin gaba ɗaya. Allah ya taimake su, ya kare zuriyar kowa, ya albarkaci zuriyar kowa. Iyayen da suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda suke raye Allah ya karfafe su, ya ba su lafiya.
To daga ƙarshe malam, menene fatanka wa yankinmu na arewa maso gabas?
Fata na shine a samu wanzazziyar zaman lafiya.
Allah ya sa.
Zaman lafiya mai ɗaurewa wanda ba za a sake samun girgiza irin wanda aka samu a karan yau ba.
Allahumma
So ba Ubangiji Allah ya bugar da arziki na albarka a wannan ƙasa. Allah ya ba mu shugabanni nagari waɗanda suke kan karagar mulki.
Amin.
Allah Ubangiji ya ba su basira, ya ba su imani da tausayi da tsoron Allah subhanahu wataala, ya ba su dama na yi wa al'umma abin da ya kamata. Wannan shine fatata.
To mun gode. Masu kallo da sauraro, kun dai ji malamin. Mu ma ai ta malam ba ta wuce amin ba. Ya ce ma'aikatan Sunna TV da jagororin gidan da kowa da kowa ya sa mu cikin addu'a, sai mu ce Allah shi amsa mana.
Amin ya rabbal
Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
Rabbal.
Fatan da ya yi wa yankinmu na arewa maso gabas, Allah ya amsa mana.
Amin ya rabbal alamin.
Muna godiya mu ma irin wacce ba za ta ƙididdiga ba ga shehin malamin da ya yi tattaki tun daga garin Maiduguri don ya zo ya ba da gudumawarsa. Muna fatan gudumawa da ya bayar Allah ya amfanar da mu da ita.
Amin ya rabbal alamin.
Shiri ya zo ƙarshe, amma da shi malamin ku saurare mu idan Allah ya sa mun sake samun wasu baƙin malamin ko daga yankin ko ta wani wajen na daban, da mu kasance tare da su. Amma yau kan muke cewa Sheikh Ali Mustapha Ibrahim, a sauka gida lafiya. Allah kai ka gida lafiya.
Amin.
Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji.
Amin ya rabbal alamin.
A madadin dukkan kowa da kowa na tashar Sunna TV da aka mana addu'a, musamman mutanen ɓoye waɗanda ba kwa ganin su amma shirin ba zai zo ba sai da hannunsu, da sauran dukkan masu kai kawo, ni Abubakar Muhammad Rariya nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.